Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanku da zuwa shafin Fikira Tech and Crypto, shafin da ke koyar da ku harkar forex trading, cryptocurrency da kuma dukkan wani lamari na online kamar su blogging, video editing, cartoon and animation, graphics design da sauran abubuwa dai wanda za ka samu hanyar da za ka dogara da kanka a hanyar intanet. A wannan bidiyo insha Allah ina so zan mana bayani filla-filla na yadda ake buɗe prop firm account musamman a My Funded FX. Insha Allah zan yi wannan bayanin da kuma dokokinsu. Don haka ku biyo ni sannu a hankali domin jin yadda wannan abu yake. Ɗan uwa, ina ƙara kiranka da cewa idan wannan shine karonka na farko da ka shigo wannan tasha tamu, so ka daure ka duba ƙasan wannan bidiyo, za ka ga alamar subscribe, sai ka danna mana, sannan ka danna alamar ƙararrawa, sai ka zaɓi all. Ta haka ne za ka samu damar cewa duk wani bidiyo da muka saka maka, daga mun saka shi a YouTube ba sai ka zo ka duba ba, kawai za ka ga notification. Kuma insha Allah mun san za ka amfana da shi domin ba mu da wani bidiyo da muke sakawa na shashanci sai bidiyo na yadda za ka samu wani abin da za ka ɓatar. So don haka muna kiran ka ka yi subscribing a wannan channel domin ka ringa samun irin wannan bidiyoyin. Ba zai costing ɗinka wani lokaci ba, kuma sannan ba zai ja maka kuɗi ba, kawai danna subscribe za ka yi ka wuce. Bayan haka za mu fara wannan bayani na shi My Funded FX da muke son mu yi bayanin yadda ake karɓar shi da kuma tsare-tsarensu. Zan yi bayani akan one step ɗin shi da kuma two step ɗin shi da duk wani misali da nake so da ya kamata ku sani. Kafin nan, da farko abin da ake so ka fara yi shine nan. Za ka shiga farko ma menene My Funded FX ko kuma menene prop firm account ko menene funded account. Da prop firm account da funded account dukan ma'ana ɗaya ce nan. Sai dai shi prop firm account yana nufin kamar account da ka biya kuɗi aka baka wani challenge, idan ka yi passing za a baka funded account. Shi funded account shine nan account wanda an yi funding ɗin shi, kamfani sun baka. Shi kuma prop firm shine kawai at all gaba ɗaya sunan shi, jimlar abin da ake faɗa shine prop firm. Shi kuma idan an funding ɗinka sun baka real account, to shine funded account. To wannan kamfanonuwa suna da dokoki wanda suke so idan ka yi passing za su baka account mai yawa. Let's say kana so ka trading $5,000 kuma baka da kuɗin. To za ka iya zuwa wajen prop firm su baka $5,000, kai kuma za ka amma na demo domin su gwada ka, kai kuma za ka biya kuɗin da za ka yi kamar ya zamo guarantor. Shine kuɗin nan shine kamar guarantor ɗinka tunda dai ba su san ka ba. To za ka karɓi wannan kuɗin ne, za su baka dukiyar su ka fara musu trading a matsayin kamar demo. To idan sun ga kamun ludayinka yayi daidai da irin yadda suke trading da yadda suke son shi wanda zai musu trading, in sun ga kamun ludayinka yayi daidai, to za su ci gaba da baka. Idan kuma bai daidai ba, za su karɓe account ɗinsu. So duk zan faɗi dokokin da suke buƙata. Wannan shine prop firm account. Daga ka tsallake, in mai two step ne za ka tafi step two, sai idan ka tsallake step two ɗin sai su baka real account wanda duk trade ɗin da zaka yi, zaka trading kamar yadda mai $5,000 zai yi, kai kuma $50 kawai zaka biya su baka wannan account ɗin. So a wani ƙaulin ma ba lallai ka biya $50 ɗin ba, za ka iya biyan abin da bai kai $50 ɗin ba kuma normal zai yi. So za mu fara wannan bidiyo insha Allahu kai tsaye. Ka duba ƙasan wannan bidiyo wajen description. Idan ka je wajen description za ka ga yadda za ka ɗauko link ɗin. In ka ɗauko link ɗin sai ka idan ka ɗauko link ɗin sai ka danna shi. Ni dai zan nuna muku, za ku ga link ɗin a cikin comment, a cikin description. A description shine link na farko da za mu saka. Idan ka zo za ka buɗe shi. Let's say bari in buɗe muku shi a nan gurin. Gashi nan zan buɗe muku shi a nan. So kun ga gashi nan yadda zai fara buɗe maka. Ba ka da account, ba ka da komai, to amma a haka zai fara buɗe maka. Na farko shine nan ka zaɓi one step challenge ɗinka ko two step challenge ko kuma two step pro. So idan ka tashi kawai, ni ina ba da shawara ka ɗauki two step. Dalilin da ya sa na ce ka ɗauki two step shine nan. Shi mai two step ɗin nan ba shi da dokoki masu tsauri. Sannan kuma bayan ba shi da dokoki masu tsauri, gaskiya shi yana da ko da ka samu real account ɗin, to zai zamo duk dokokin da kake yi a wannan demo ɗin, to shi za ka ci gaba da yi a cikin funded account ɗin da suka baka. To don haka gara ka ɗauki mai two step yadda ko da sun baka real account kana da drawdown mai yawa, ma'ana dokokin da za su sa maka za su ɗan yi sauƙi sauƙi. Amma ka ɗauki mai one step ɗin nan, shi kuma dokokin shi ya fi tsauri. Zan ba ku misali, shi mai one step, misali in ka ɗauki mai one step sai ka ɗauki $5,000. To abin da suke so ka ɗauka ka kawo musu riba.
Shine nan sai ka kawo musu 10% na wannan ribar. Shine nan kamar ka kawo musu ribar $500. Sannan kuma idan ka kawo musu ribar $500, ba sa so a cikin kafin ka kawo musu ribar $500 nan, ba sa so ka yi asarar dala, I think 200 ne ko 150. Na manta dai percentage ɗin da suke karɓa. Amma in ka shiga wannan ɗinsu, frequently asked question ɗinsu, za ka ga yadda dokokin shi wannan ɗin yake, shi wannan account ɗin. Za ka ga guda nawa, za su ga $200 ne ko $150 za ka gani a ciki. So let's say na shiga one step. Da na shiga one step sai na shiga $5,000. To abin da suke so da ni, sai in zaɓi misali Meta 5 ko Meta 4. Gashi nan automatically sun zaɓa mun Think Market. Da akwai dalilin da yasa suka zaɓa mun Think Markets. A da suna da broker guda biyu, to kuma sai suka cire ɗayan, wanda ɗayan broker ɗin yana swap free. To shi kuma wannan gashi ba su saka mishi swap free ba. Amma ina baku shawara, idan za ka karɓe shi haka, so normal za ka iya karɓar shi. Idan kuma ba ka karɓe shi ba sai sun koma karɓar mai swap free, to za ka iya jira sai sun fara karɓar mai swap free, sai sun fara bada mai swap free sai ka shiga. Sannan za ka iya zaɓen Meta 4 ko Meta 5, dukansu duk ba wani bambancin farashi. Duka farashin daidai ne nan. Kun ga gashi Meta 4, ga Meta 5. So duka farashin daidai ɗaya ne nan. Sannan broker ɗin gashi nan Think Markets. Misali mai $5,000 ɗin nan, na ce da ku one step ya fi kamar drawdown ɗin shi ba shi da yawa. Shi wannan mai 5,000 ɗin. Amma idan mai abun nan ne, idan drawdown ɗin shi ɗan kaɗan ne nan, za ka ga idan mai two step ne, drawdown ɗin shi ya fi yawa. Misali shi mai two step ɗin nan ka zaɓe shi, sai ka zaɓi 5,000, ka zaɓi Meta 5, gashi nan. To shi drawdown ɗin shi step one, shi ko da ya drawdown ɗin shi na san guarantee shi shine nan $250 daily drawdown. Sannan overall drawdown shine nan $500. To ya fi abin nan. Shi kuma wancan bana tunanin ya wuce 150. Ina ji $150 shine nan daily drawdown ɗin shi. Ma'ana a rana in aka ci daily drawdown a rana, abin da za ka rasa su ƙwace account ɗin. A one step ina ganin kamar in ka rasa $150 ne, to za su karɓe account ɗin. Shi kuma a two step sai ka rasa $250 tukuna za su karɓe shi. Kuma ko da account ɗin ya zama funded, to wannan dokar ita za su ci gaba da applying ɗinka da ita daga baya. So kun ga kenan ya kamata ka ɗauki mai two step saboda ka ba a hankali sai ka abun nan. Sannan shi mai one step shi kana kai $5,000 kawai za su baka da account. Amma shi mai two step, farko step one suna so ka ba su $400 riba. Da ka ba su $400, sai step two shi kuma ka ba su $250. Kana ba su wannan ko za su baka real account, sai su baka certificate ɗinka. A bayan ka yi wannan, ka zaɓi Meta 4 ko Meta 5, gashi nan sun ba abun nan ɗinka, sun zaɓa maka broker shine Think Markets. Gashi nan sun ce pro nan wannan ɗin nan profit boost. Ma'ana in kana so ka yi boosting ɗin profit ɗinka, to in ka sa kuɗin da za ka biya zai ƙaru. Sannan akwai kuma rapid withdrawal, shi ma in gashi nan in ka taɓa shi ma, ma'ana duk sati za ka dinga withdrawal. Shi wannan profit boost ɗin a ƙa'idarsa shine nan suna ba da 80 80 80 20 suke bayarwa. Su ɗauki 20%, kai kuma ka ɗauki 80% ka zo withdrawal. To amma in ka sa profit boost ɗin nan shine nan, idan ka cire a wajen withdrawal ɗinka, in kana cirewa za su fara scaling ɗinka. Bayan ka fara withdrawal za su fara scaling ɗinka, sai zama kana samun 85 har zuwa 90. Shine na abin da za su yi maka. Sannan bayan haka, idan ka buɗe za ka ga kuɗinka sun ƙaru. Idan na dawo ƙasa wajen total ɗin nan, da $50 ne amma gashi ne ya zama 70 saboda affiliate code ɗin nan na Fikira Tech. To shine nan suka ya zama 66.50. Sun yi maka discount na wannan discount ɗin na abu na nawa kenan? 5%. Sun maka discount na 5% saboda ka saka wannan link ɗin. So gashi nan ka ga su add-ons ɗin da ka samu da sauransu abin da ya faru. Bayan ka yi wannan, idan muka koma za mu ga cewa sun nemi ka saka billing information ɗinka, ka saka nan sunanka, nan last name ɗinka yadda yake a jikin ID ka, saboda suna verification kafin ka fara cire kuɗi sai sun yi verifying. Nan ka saka email ɗinka, nan phone number ɗinka, sannan nan ka sa layinka, layin da kake, nan kuma ka sa state ɗinka, nan kuma ka sa postal code na local government ɗinka. In baka san postal code ɗinka ba, in ka shiga Google wajen searching ka rubuta sunan local government ɗinka sai ka rubuta postal code, to za ka ga postal code ɗinka a gaba. Za su baka postal code ɗin sai ka saka. Nan ka zaɓi country ɗinka Nigeria, nan ka zaɓi state ɗinka Kano misali. Additional information da ba sai ka cike ba, kawai sai ka zo ka taho ƙasa. Kana zuwa sai ka yi ticking ɗin nan gurin, gashi nan wannan. Za ka yi tick. Sannan cancellation and wannan dukka ka yarda da dokokin su ka yi ticking. Kana ticking, in ka zo sai ka zo ka danna complete order bayan ka cike. Kun gani ban cike ba. So kai kuma ya kamata ka cike su gaba ɗaya. Shine abin da ake so da.
To bayan haka akwai discount code da suke yi, ma'ana ragi. Kun ga nan ga affiliate code an yi maka ragin 5%. To in ka zo ka rubuta wannan onwards ɗin, shi kuma za su yi maka 20% discount. To amma ba lalle ba ne ba, saboda wataƙila a ƙarshen watan nan ko kuma cikin sati ɗaya ko sati 2 su canja. A baya ma sun yi mana 50% discount wanda aka karɓa account a $50, $50 kowa ya biya. To amma yanzu kun ga babu wannan, sun gama wannan promo ɗin. To yanzu wannan promo ɗin shine 20%. In ka zo wajen discount code ɗin sai ka rubuta. In ka rubuta wannan onwards ɗin, ONWARDS, sai ka zo ka danna verify. Ba ruwansu da cewa da capital letter ko da small letter ka rubuta. In dai ka rubuta daidai, kawai za ka zo ka danna wannan gurin verify. Za ka ga yayi verifying. To zai zama ɗazu mun ce $66 za a sa. To yanzu gashi ya zama $56 za a saka. To shine nan. Yanzu sai mu wannan bayan dama na gaya muku sai ka ciccike wannan gurin ko? Nan gurin sai ka ciccike shi. To ni yanzu zan yi login ɗin account ɗina. Na login ɗin account ɗina sai in nuna muku yadda ake biyan kuɗin. So wannan shine account ɗina. Idan ka ga dama za ka iya kawai ka register da su, ba sai ka yi sai wannan ba, ba sai ka sai challenge ba. Za ka iya register da su ba sai ka sai challenge ba. To idan misali ka zo suka buɗe maka kamar da haka ɗin nan, to kai da kake so ka yi login. To misali zan iya zuwa in danna start challenge. Shi ne zai mai da ni wancan gurin da na nuna muku yadda farko in ka buɗe zai buɗe maka. Kun ga gashi nan da haka ya buɗe dama ko? So kun ga duk ga bayanai na nan sun nuna muku. Ga bayanai na nan. So kawai yanzu misali sai na zo na saka wannan affiliate code ɗin. So da akwai inda ban daidai ba kenan. Yauwa, mun shiga two step 5000, two step MT5. So bari mu ga. To kun ga gashi nan zan sa affiliate code ɗin nan da na nuna muku. Gashi da na sa ta. Gashi nan sun mun wannan sun yi mun 20% discount. To amma na manta ban cike wannan gurin profit boost da waye da waye. So da yanzu da na cike, kun ga gashi nan zai zama 56. Sai ka danna complete order da ke ƙasa. Zai tafi preparing. So gashi ya buɗe muku. To abin da za ka yi yanzu, aka ce "Your order has been received", ma'ana sun ga order ta. Amma ba hakan yana nufin na biya kuɗi ba. Sai ka danna proceed to payment. Gashi nan ya zo proceed to payment. To abin da ya kamata ka yi, sai ka taho nan gurin sun ce "Pay with card, check out", sai ka ce a'a. Sai ka zo ka taɓa wannan gurin na Coinbase ɗin nan. Coinbase, to da shi za ka biya, shine za ka biya da cryptocurrency. Sai ka sa pay for order. Gashi nan suna nuna maka cewa ka biya har network fees, ba wai iya kuɗin da suka sa ba, har network fee za ka lissafa ka tura musu kuɗinsu. To bari mu gani. To ga shi nan za mu zaɓi cryptocurrency ɗin da muke so. To ina ba ku shawara ku zaɓi Litecoin saboda yana ɗan sauƙi sauƙin biya. Ya fi sauran cryptocurrencies ɗin sauƙin biya. To ga shi nan sun nuna mun ga daidai Litecoin da zan biya ni 0.92 kaza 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 kaza. To abin da za ka yi farko, za ka ɗauki wannan wallet address ɗin ka danna copy ɗinta. In ka danna copy ɗinta, sai ka shiga wallet ɗinka kamar Binance ko kuma ka shiga irin su KuCoin, duk dai wacce za ka shiga ka tura Litecoin. Sai ka je ka sai Litecoin ɗin daidai ya ɗan fi wannan adadin kaɗan. Za ka kaga 0.92 suka ce, to za ka iya siyan 0.93. In ka siya, sai ka zo sai ka koma can ka je yadda za ake withdrawal a cikin wallet ɗinka. A nan tunda nan ba wajen withdrawal muka zo mu koya ba, so duk wanda ya iya withdrawal ya san yadda ake. In baka san yadda ake withdrawal ba, ka duba a cikin channel ɗina, na yi magana akan yadda ake yi amfani da Binance, yadda ake amfani da KuCoin, yadda ake amfani da Bitget ɗin na yi. To sai ka duba ka ga yadda ake amfani da su, yadda ake tura kuɗi. Sai kai copy, in kai copy ɗin shi wallet address, sai ka je ka tura kuɗi ta wannan wallet address ɗin. Za ka zaɓi LT, Litecoin shine nan network name ɗinka. Za ka tura shi, in za ka tura wannan zuwa wallet address ɗin da su suka baka. In ka tura, sai in ka tafi suka ce da kai amount, sai ka zo ka copy ɗin wannan ka je kai pasting a can. Sannan wannan amount ɗin ka tabbata ya zo ko kuma wanda ya fi shi. Sannan kuma sai kai totalin ɗin shi da in aka sa network fee da komai da komai, aƙalla a ce wannan amount ɗin zai zo. To kana yin wannan, in ka tura, kana nan gurin ba sai ka yi refresh ba kuma kai komai ba. Bayan ka tura kuɗin, in ka zo ka tsaya nan kawai za ka ga Account ɗinka ya nuna maka successfully ka kawai ka karɓa account. Zai nuna maka cewa ka biya order. Zai nuna maka cewa ka biya order ka, order ka yayi successfully. So da ka yi wannan, in sha Allahu shikenan, kawai ta email za ka ga sun turo maka login details ɗinka. Idan ma ba ta email ba, idan na yo back na koma dashboard ɗina na shi My Funded FX ɗin. Idan ka shiga ka zo ka danna stats ɗin nan, kana danna za ka ga account ɗin da kake da shi. Za su nuna maka gashi nan account details ɗin da komai. Kana biya za su turo maka account details ɗin. In suka turo maka account details ɗinka, za su nuna maka ga trading ɗin da ka fara, ga inda ka je, ga inda ka tsaya, kaza kaza. Za su nuna maka cewa yau in kai losing kaza, to za su ƙwace account. Za su nuna maka cewa yau na kai trading, misali in kai trading, za su ce da kai ka samu riba kaza. So wannan shine nan. Idan za ka yi withdrawal wajen wannan stats ɗin, shi dai za ka je dai wajen stats ɗin nan. In ka danna shi, za ka ga cewa, ma'ana bayan ka samu real account, in kana so ka yi withdraw, za ka je wajen stats ɗin nan. In ka danna stats ɗin, za ka ga inda za ka ce da kai request withdrawal. Idan bayan kwana 14 da buɗe account ɗinka kenan, idan mai 2 weeks ka zaɓa. Idan kuma ka zaɓi rapid withdrawal, to duk sati za ka iya zuwa ka yi withdraw in kuɗinka sun kai $100. Kana requesting withdrawal, kuɗinka za su tafi. Za ka sa email ɗinka na wani Deel, sunan kamfanin da suke amfani da shi a cire kuɗi. To za ka je ka buɗe account ɗin Deel ɗin, su za su nuna maka yadda za ka buɗe. In ka buɗe shi komai da komai ka yi verifying, to tun kafin ka verify ma za ka iya cire kuɗinka ka je ka sa. Idan suka turo, idan ka je ka yi withdrawal, kawai za ka ga kuɗinka sun faɗa cikin Deel ɗin nan. In suka faɗa cikin Deel ɗin, su My Funded FX ɗin, in ka je in ka za ka yi withdrawal, za su nuna maka Deel ɗin. Za ka cire kuɗin, sai Deel su kuma za su turo maka email, sai ka je ka register da Deel ɗin. So idan ka yi wannan, kuɗinka in suka faɗa Deel, ka yi KYC, ka yi komai da komai, sai ka ɗauki kuɗinka daga Deel ka sa Binance, instantly zai je. Yana zuwa Binance, kawai za ka iya cire kuɗinka zuwa P2P, kai P2P ɗinsu ka cire kuɗinka. Kuma duk bayan sati ko duk bayan sati 2, in dai ba ka karya dokan nan ba ta overall drawdown ko kuma daily drawdown, to za su baka ka ci gaba da yin trading. Bayan wata 4 in kana trading ba tare da wata matsala ba, to za su ƙara maka scaling up na account ɗinka, su ƙara mishi girma da 80%. Idan ba account mai $10,000 ka karɓa, za su ƙara maka $8,000 ya zama $18,000. Shine abin da suke duk bayan wata 4 za su taimaka haka har sai ka kai, ina tunanin, $4 million. Idan har ba su ƙwace account ɗin ba, haka za ka kai. So ina ba ku shawara, wannan harka a ci gaba da abun ɗinta, a ci gaba da mai da hankali akan wannan funded account ɗin, in sha Allahu za a amfana. Sannan kuma in Allah da za mu ƙara ɗauko wani kamfanin, mu ƙara zaƙulo muku shi nan kusa kusa, mu ƙara muku trading, mu ƙara muku bidiyo a kai. Akwai kamfanonuwa bila adadin da suke irin wannan funded account ɗin, kuma in Allah ya yarda za mu ringa lalubo muku irin su, muna yi muku bidiyo a kai. Sannan muna ƙara tunatar da ku cewa muna da aji wanda muke koyar da forex trading, wanda muna da na online, sannan muna da na ido da ido a nan Kano. Kuma dukansu ba su taka kara sun karya ba. Duk yadda kake tsammanin makarantar forex tana da tsada, in ka zo tamu za ka ganta tana da sauƙi, sannan kuma akwai biyan buƙata in sha Allahu. So muna ƙara kiran ku cewa ku garzayo wannan makaranta. Zan sa muku namba ta ta WhatsApp kuma wacce kuma za ka iya kira da ita domin ka je in kana son makarantar, ka yi min magana, ka yi ma ka yi registration ka shiga ciki. Sannan da Allah kar a manta a yi mana sharing na wannan bidiyon, sannan kuma a yi mana subscribe. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.